Labarai da ɗumi. Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya isa babban birnin Beijing na ƙasar China domin ganawa da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Masu saurare, ku gyara zama domin jin rahotannin labaran da muke tafa da su a halin yanzu. Idan muka fara da rahoto da yake bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa birnin Beijing da ke China don halartar wani babban taro da za su gana da shugaban ƙasar na China Xi Jinping. Wannan ce ziyararsa ta farko cikin shekara 10 tun bayan shekara ta 2017. A yayin ziyarar ta yini 2, Trump zai tattauna da shugaba Xi Jinping wato kan batutuwa da dama. Kuma shugabannin biyu na fatan wato ziyarar za ta yauƙaƙa dangantaka tsakaninsu. Tun da farko an tsara Trump zai je Beijing ranar 31 ga watan Maris, sai dai yaƙin Iran ya haifar da tsaiko na wata 2. A tsakiyar watan 'yan makonni kafin yaƙin ya ɓarke, Trump ya ɗage ganawar, inda ya ce ya zama dole ya kasance a cikin Amurka saboda yaƙin. China, ɗaya daga cikin manyan magoya bayan Iran, ta yi tayin wato baya-baya da batun ganawar, sai dai a farkon makon nan ƙasar ta tabbatar da cewa za a iya yin taron. Wannan ganawa dai tsakanin shugaban ƙasar China da kuma wato shugaban ƙasar Amurkan abu ne da yanzu al'umma ke jira su ji me za su tattauna a kai, sai dai wasu na tunanin shin anya Donald Trump ba zai yi amfani da wannan ganawa wajen kawo abin da yake bukatu a kan ƙasar nan ta Iran ba cikin yarjejeniyar da suke so su cimma, saboda cewa ƙasar China ƙawa ce ga Iran, ko za a yi amfani da ita wajen shawo kan Iran? Duk da dai a yanzu wannan hasashe ne, babu wani batu akan haka. Idan kuwa muka je zuwa batu na gaba kan rahoton nan da yake nuna cewa batun yaƙin Iran zai iya mamaye taron ministocin harkokin wajen BRICS a New Delhi. Ana tsammanin cewa batun yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran zai mamaye batu wato a taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar BRICS na kwanaki 2 da zai fara gobe Alhamis a birnin New Delhi. Rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce taron zai gwada yadda ƙasashen ƙungiyar za su iya cimma matsaya guda tare da fitar da wato sanarwar haɗin gwiwa duk da wato saɓanin ra'ayoyi da ke wato da su. Ƙungiyar BRICS ta fara ne da ƙasashen Brazil da Rasha da India da China da kuma Afirka ta Kudu, amma daga baya ta faɗaɗa tare da shigar da wato ƙasashe irin su Masar, Habasha da Indonesia da Iran da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Iran ta buƙaci mambobin BRICS su yi Allah wadai da matakan da wato Amurka da Isra'ila suka ɗauka a kan Iran, sai dai an bayyana cewa akwai saɓani tsakanin Iran da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kan lamarin. Duk da tashin hankalin da ake ciki, India na ƙoƙarin ganin sanarwar bai ɗaya a taron ministocin harkokin wajen BRICS. Ƙasashen BRICS na kuma fuskantar matsin tattalin arziki sakamakon tashin farashin makamashi bayan barkewar yaƙin. Ana sa ran ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai isa New Delhi a daren yau domin halartar taron. Haka kuma ana tsammanin ministan harkokin wajen Rasha wato Saje zai kuma wato halarci taron. Wannan dai shine batutuwan da ake kai a yanzu, yayin da abubuwa ke bayyana cewa wannan yaƙi dai zai iya shafar wato a tattauna na wato kusan dukkan abin da za a yi a wannan taro na BRICS akan wannan yaƙi. To masu saurari, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode, musamman ma kan waccan ziyara da Trump ya yi zuwa ƙasar ta China.